الحمد لله على عطائه، الحمد لله على نعمه الظاهرة والباطنة، الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته، والصلاة والسلام على أشرف خلقه محمد وآله وصحبه. Bayin Allah, mutanen wannan gari mai tarihi, garin Gabasawa, a wannan rana ta Juma'a, 11 ga watan Sha'aban, shekara ta 1447, wanda ya zo 30 ga watan 1, 2026, mun haɗu da izinin Allah da yardarsa da amincewarsa da horewarsa da sauƙaƙawarsa domin buɗe wannan masallaci sabo da Allah ya ba da iko, ya ba da dama, ya ba da zarafi ga wannan ɗan majalisa da yake wakiltar ku na Gabasawa, ya saka wannan aikin masallaci a cikin project ɗinsa. Dama da majalisa take ba su su kawo aikin da za a yi, ya saka wannan masallaci a cikin wannan intervention na project da aka bashi. Wannan ba ƙaramin aiki ba ne, ko ba ƙaramin tunani ba ne, ba ƙaramin lissafi ba ne, ko ba ƙaramin shawarwari ya samu ba domin samar da wannan masallaci cikin abin da za ku ci moriyarsa daga ƙuri'a da kuka dangwala masa. Dama aikin shugabanni su tsare mana addininmu, su tsare mana rayukanmu, su tsare mana dukiyanmu, su tsare mana hankulanmu, su tsare mana mutuncinmu, su raya mana duk abin da rayuwa take buƙata domin inganta duniya da inganta lahira. Gina masallaci babban aiki ne wanda annabawa ne suka fara. Idan muka duba tarihin kafuwar birnin Makka da assasa Ka'aba, za mu ga waɗanda suka yi aikin da ƙarfinsu da jikinsu da kimiyyarsu shine annabawan Allah guda biyu, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da ɗansa Annabi Ismail alaihi salatu wassalam. Waɗannan annabawa guda biyu su suka assasa masallaci na Ka'aba, wanda duk musulmi wanda bai je ba yake gurin ya je, wanda ya je yake gurin ya koma domin halartar yin sallah da ɗawafi a wannan masallaci wanda annabin Allah, Annabi Ibrahim, wa iz yarfau Ibrahimul qawa'ida min albaiti wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Annabi Ibrahim shine mai ginawa, Annabi Isma'ilu mai taimakawa. Su suka assasa wannan masallaci wanda ya zama kowane musulmi wanda ya je yake burin ya koma, wanda bai je ba yake burin ya je. Allah yana ba da lada ga duk mutumin da ya sallah ɗaya tak ta farilla a cikin wannan masallaci. Allah zai ba shi ladan sallah 100,000, wato kamar ka yi shekara 55 da wata 6 da kwana 20 kana yin sallah kenan. Abinda Allah zai baka in kai sallar wuni, a zahar, la'asar, magariba, isha, asuba, za ka samu ladan kayi shekara 200 da kusan 20 kana yin sallah saboda darajar wannan masallaci. Za mu ga Annabi Ishaq, shi ma ɗan Annabi Ibrahim, da shi da zuriyarsa da suka samu dama, abinda suka fara assasawa a Al'aqsa shine masallaci. Annabi alaihi salatu wassalam bayan ya yi hijira, daga isassa Madina sai da ya gina masallatai uku. Masallacin farko masaukinsa a Quba. Annabi alaihi salatu wassalam yana isa Quba ya ce musu, "Ina fili a yi muku masallaci?" Wannan masallaci Annabi alaihi salatu wassalam shi ya fara assasawa shigarsa Madina. Bayan ya kwana 5, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, ranar Juma'a da safe Ya kama hanyar shiga cikin Madina, sai sallar Juma'a ta same shi a hanya. Nan ma ya tsaya ya yi sallar Juma'a, wanda gurin yanzu ana kiransa Masjidul Juma'a. Yana nan a tsakanin Quba zuwa masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. An masa farin fenti mai kyau. In ka je Madina ka ce a nuna maka masallacin da aka fara yin Juma'a farko a tarihi bayan hijira, wannan masallacin za a nuna ma. Kaga masallaci na biyu kenan. Annabi alaihi salatu wassalam yana isa masaukinsa gidan Abu Ayyub al-Ansari, abin da ya fara fitowa shine ya duba ya ga ga fili nan a ƙofar gida, ya ce, "Wannan filin na waye?" Aka ce, "Wannan filin na wasu marayu ne." Ya ce a kirawo marayun da wakilinsu. Aka kira marayu da wakilinsu. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, "Muna so ku siyan mana da filin nan, za mu yi masallaci." Da marayu da wakilinsu suka ce, "Mu mun bari kyauta." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "A'a, siyarwa za a yi, siya za a yi." Aka faɗi kuɗi mai maiko, kuɗi mai yawa. Ka duba cikin Fatahil Bari, sharhin Sahihul Bukhari, za ka ga kuɗin da aka bayar. Aka biya kuɗin, aka fara assasa wannan masallaci na uku, shine Almasjidin Nabawi alaihi salatu wassalam. Wannan masallaci, don Annabi ya nuna mana alaihi salatu wassalam mahimmancin masallaci, shi da kansa ya shiga cikin masu gini. In za a ɗauko bulo, shi ma ya ɗauko. In za a ɗebo ƙasa, shi ma ya ɗauko. In za a ɗauko azara, shi ma ya ɗauko. Duk abin da za a ɗauko. Sahabbai suna cewa, "Nahnul lazina baya'u Muhammada alal jihadi ma baqina abada. Allahumma laula anta mahtadaina wala tasaddaqana wala sallaina, fa anzilan sakinatan alaina wa thabbit al aqdama illa qaina, wal mushrikuna qad baghaw alaina, wa in aradu fitnatan abaina, abaina, abaina." Annabi yana cewa, "Allahumma, Allahumma, la aisha illa aishul akhirah, faghfir lil ansari wal muhajira." Haka aka gina wannan masallaci mai daraja, wannan masallaci mai kima, wanda duk musulmin duniya yake guri yaga ya sauka a Madina. Ko damuwa gare ka, ko bakin ciki gare ka, ko takaici gare ka, ko wata damuwa, kana sauka a Madina, malam, sai ka ji an washe ma zuciyarka. Allahu akbar! Wanda bai je Madina ba, Allah ya kai shi. Wanda ya je, Allah ya mai da shi. Zaka ji daɗin saukarka a Madina, zaka yi farin cikin saukarka a Madina, zaka ji alherin Madina. Wannan guri masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kun ga wannan ya nuna mana ashe duk wanda Allah ya hore masa, ya ba shi dama a cikin arzikinsa, ko a cikin mulkinsa, ko a cikin kakinsa, ko a cikin kujerarsa, ko a cikin damarsa, wallahi ya yi ƙoƙari ya assasa masallaci, ko ya assasa makaranta, ko ya assasa wani abu da ko baya nan, ko ya wuce, ko ya tafi, za a zo ana kallon wannan abun, ana tunawa da shi, ana masa addu'a, ana masa fatan alheri. So da haka masallaci bayan an gina shi, bayan an assasa shi, za ku gan shi fes, za ku gan shi tas, za ku gan shi da kyansa. Ga masallacin nan an yi shi da kyau, har ma an zuba masa AC, an zuba masa fankoki, an masa ƙofofin shiga da fita da tagogi, an sa masa kafet sabo kar, an masa mumbari sabo kar. To yadda komai yake kar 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 ɗin nan, haka ake so ku kuma ku ci gaba da shi, ya ci gaba da zama kar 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 kar. Domin ya zo a hadisi, amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bi bina'il masajidi fi dur wa an tuɗayyaba wa tunazzafa. Annabi alaihi salatu wassalam yayi umarni a gina masallatai a kowane yanki, a kowane unguwa, a kowane loko, a kowane sako, wa an tuɗayyaba wa tunazzafa. Sannan din da aka gina masallaci, a dinga tsaftace shi, a dinga wanke shi, a dinga goge shi, ya zama ko da yaushe aka shigo buyutullah, duk wanda ya je harami ya gani ma'aikata, wani na zuba ma, wani na wankewa, wani na har alƙur'anai akwai mai goge su, akwai mai shirya su, akwai masu kula da Zamzam, akwai masu kula da shara, akwai masu wankewa, akwai masu ɗauke kafet su kawo sabo, a je a wanke wancan, kafin wannan ya bushe an shimfiɗa wani, kafin wannan ya dauɗa wancan an ya bushe, a saka wannan, a ɗauke wannan. Haka ake yi awa 24. In ka je banɗakai, ga masu sharewa, ga masu wankewa, ga masu tsaftacewa, jira suke ka shiga ka fito su leƙa ko ka ɓata su wanke, ba ruwansu da kai, kawai aikin su kenan awa 24. Wannan si awa 6 su tashi, wannan si awa 6 su tashi, wannan sau huɗu ake aiki, juyin aiki.
Awa 6 an tashi, awa 6 an tashi, awa 6 an tashi, awa 6 an tashi, awa 24 hidima ake maka. Ga mai kawo kofuna, ga mai jijjiga ya ji ka shanye Zamzam a ƙara maka. To wannan aikin haka Allah yake so masallatai su zama ko da yaushe da tsaftar su da tsarkin su, a raya su. Da haka masallaci yana buƙatar aƙalla ɓangarori guda biyar domin raya shi. Ɓangare na farko su ne limamai. Limamai su ne ruhin masallaci. Limamin Juma'a da na'ibinsa ɗaya ko biyu, wannan su ne babban aikin da ke kansu a masallaci. A cikinsu akwai limami na khamsu salawati da masu yin Juma'a, ko su suke khamsu salawati ko masu khamsu salawati daban, na Juma'a da na'ibinsa, khamsu salawati da na'ibinsa. To za ku ga ko da yaushe sallolin nan guda biyar ba za a dinga samun tsaiko ba, ba za a dinga samun yankewa ba, ba za a dinga samun ɗaukewa ba, ba za a dinga samun rashin kulawa ba. Saboda me? Saboda ko da yaushe akwai limamai da suke kula da ingancin masallaci da kuma kula da sallah. Sannan na biyu, ɓangare na biyu su ne ladanai. A samu ladanai masu kiran sallah. Yanzu ƙarƙashin Shari'a Commission akwai tsari da aka fito da shi cewa ba za a baka lasisin ka fara kiran sallah ba sai an maka interview, an tabbatar kiran sallan nan naka ka iya. Sai ka je gaban malamai an gaya maka inda ake madda da inda ba a madda, inda ake ja da inda ba a ja, domin ka dinga yin kiran sallah yadda ya zo a cikin Izziya. Wal yahzar min maddil ba'i. Wani ya tashi sai ce Allahu akbar, sai ya sa alu tsakanin badara. Idan ka sa alu tsakanin badara, to ya koma ganga. Ka gani ka ɓata. Alif da tashi da wasali sama shine a, ak ya ɗauri kaulasan. To kaulasa ɗin wani sai ya masa fataha, wani sai ya masa rufa'a, wani sai ya masa kasara, ya ce Allahu aki, wani ya ce aku, wani ya ce aka. Da wanda ya fataha da wanda ya rufu'a da wanda ya kasara duk ba su karanta daidai ba, sai wanda ya alif da tashi da wasali sama shine a, ak, ya ɗauri kablasan. Wannan sai ka je an maka bayanin yadda zaka dinga kiran sallah daidai da yadda ya zo a shari'a, to sai a baka lasisi cewa wannan shine ladanin masallaci. Da kun ga bayan wato iya kiran, iya limanci, kamar da su ma limamai tace su ake, tantance su ake, tankaɗe su ake, a tabbatar limamin da zai wa mutane sallar Juma'a ya san me yake yi. Bangare na uku shine ɓangaren masu shara. Bayan an samu wato limamai, an samu ladanai, to abu na uku shine a samu masu share masallaci, masu tsaftace masallaci, masu kula da cewa masallaci bai yi yana ba, masallaci bai yi dauɗa ba, masallaci ba a zubar da ƙazanta ba. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce face majina a cikin masallaci kuskure ne, amma ka fara ka sa hannu ka kankare. Da haka ba a so a aje kuttunan majina. Kowa ya zama yana da tissue ɗinsa a jihu. Idan majina ta zo maka, ko kaki ko tari, ka sa wato tissue ɗinka, ka tofa, ka naɗe, ka sa a jihunka, ka fita da shi, saboda masallaci ya zama ko da yaushe akwai wannan. Akwai wata mata a zamanin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan mata babban sana'ata shine sharan masallaci. Ba a santa ba har yanzu a tarihi, malaman tarihi ba su gaya mana sunanta ba, amma sun ce wata mata ce baka, kullum sai ta zo ta share masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ran nan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai ga wannan mata ba, sai tambayi sahabbai, wai ina matan nan? Ashe Annabi yana lura alaihi salatu wasalam da ita. Ina matan nan da take share masallaci? Aka ce, ya Rasulullah, an samu labari ba ta jin daɗi, tana janta. Ya ce, to in ta rasu a sanar da ni, ni ne zan mata sallah. Da wannan mata ta rasu da rana tsaka, sahabbai suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kailula, sai ba su tashe shi ba, suka je suka yi mata jana'iza. Da Annabi alaihi salatu wasallam ya ƙara tambayar su, wai ya labarin matan nan? Aka ce, ya Rasulullah, ai ta rasu har mun mata sallah. Yace, ba na ce ku gaya min ni zan mata sallah ba? Ku kai ni kabarinta. Aka raka Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kabarin da aka binne wannan mata. Yace sahabbai, to ku yi sau sau.
Aka yi sahu sahu, ya yi mata sallah tana cikin kabarinta. Ya ce a cikin kabari akwai duhu, duk wanda na yi masa sallah Allah yana sa masa haske. To wannan mata da take sharan masallaci, zan mata sallah domin ta je gaban Allah cikin haske. Ashe kun ga da ake cewa sharan masallaci, ashe ba ƙaramin daraja ba ne, ashe ba ƙaramin martaba ba ne, ashe ba ƙaramin da aka kaka ga mutum yana share masallaci ka ce shi ba da wata sana'a sai sharan masallaci. Malam, sharan masallaci ashe daraja aljanna ake samu in ana share masallaci. To kun ga bayan limamai da ladanai sai masu tsaftace masallaci. Na huɗu su ne masu kula da abin da ya shafi wato a tsaron masallaci. Shi masallaci sai da 'yan agaji, sai da masu kula. Wani ya zo da kekensa, wani kuma yana harin keken. Wani ya zo da mashin ɗinsa, wani yana harin mashin ɗin. Wani ya zo da motarsa, wani yana harin motar. Wani ya zo da takalminsa, wani yana harin takalmin. Wani ya zo da ɗan ƙunshinsa, wani yana harin ƙunshin. To saboda haka ake sa masallaci a sa jami'an tsaro waɗanda za su dinga kula yadda aka saka AC ɗin nan, kada a bari ta lalace. Yadda aka saka fankokin nan, kada a bari. Yadda aka yi fentin nan mai kyau, aka sa kafet sabo, to komai so ake a zo a tarar da shi da tsaftarsa, ana kula da shi, ana maintenance. To wannan kuma shine aiki na biyar, shine aikin wato lajana wacce take kula da maintenance na masallaci. Shi masallaci sai ana maintenance. Duk wanda ya je Maka, ya je Madina, ya ga yadda ake kula da masallaci. Kullum aiki ake awa 24. Shi maintenance officer shi zai dinga kula da ina ne ya fashe, ina ne, wace fanka ce ta tsaya. Yanzu ga fankoki nan duka suna aiki. To yau da gobe za ga wata ta tsaya. To sai a yi maza a ce to waccan da ta tsaya a duba ta. Za ga wani gulab ɗin, gashi duk gulab ɗin nan sababbi suna aiki. Wata rana wani gulab ɗin zai tsaya, a ce to a je a duba wancan gulab ɗin, me ya tsaye da shi. Wata rana wani gurin ko a ce kafet ɗin nan an tattako ƙasa daga waje an shigo, yanzu gashi fes sabo, amma yau da gobe ana takawa ana takowa sai kaga ya fara datti. To aikin wannan ne maintenance officer ya duba ya ga cewa komai na masallaci yana aiki intact, ba wani abu da ya lalace. To wannan shine aiki na biyar da ake a masallaci. Aiki na shida shine kwamitin ilimi na masallaci. Shi masallaci ya kamata a ce ana yin karatun Alƙur'ani, ana koyar da karatun Alƙur'ani, ana koyar da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ana koyar da fikihu, ana koyar da mutane tarbiyya ta addini. Dole a samu mutum ɗaya ko biyu wanda za su sa darasi su dinga koyar da mutane musulunci. Ga darasi na yara, kuma kun yi sa'a ga islamiyya nan a sama, yadda za a dinga koyar da mata, ana koyar da yara, ana koyar da muma. Domin in kana ta karatu matarka ba ta yi, sai ku yi ta jayayya a gida. Ka ce ka gani, ta ce a ba haka ba ne, ko ta ce ka gani, ta ce ba haka ba ne. In matarka tana zuwa makaranta, to kai ma koma. Dan ba haka ba za ta yi karatu ta zo ta yi ta ganin ayyukanka ba daidai ba, sai ka ce ai islamiyyar na an koya mata fitsara. Ba fitsara ka koya mata ba, gani tai ana yi kai ba ka yi. To in kana zuwa makaranta tana zuwa, da kun ga abu shikenan, ke dama ba islamiyya kika je ba, ba a gaya miki cewa abu miji, ai da'a, ai biyayya, ai tarbiyya, a zauna lafiya da abokin zama, ba a karanta miki ba. Kin gani a sira, kin gani a fiqh, kin gani a hadisi, kin ji tafsiri, ka samu hujjar da zaka daure ta da shi. Amma in ka zauna kai duhu, ita duhu, ƴaƴanku duhu, to za a yi duhu na dukan duhu, zulumatun ba'dha fawqa ba'd. To amma kun ga wannan masallaci an yi sa'a ga makaranta a sama wadda za a zo a buɗe ɓangaren yara, ana koya musu Alƙur'ani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ilimin fiqh da tarbiyya. Ga ko mata su ma samu lokaci ana koyar da su, sannan kuma ga mu a masallaci an sa mana darasi ana koyar da mu. Wannan yana cikin abu na shida da yake raya masallaci. Sannan abu na bakwai shine tarurruka da ake zuwa masallaci, irin su ɗaurin aure, irin su zaman sulhu tsakanin makoci da makoci. Duk wannan yana ciki abin da masallaci zai dinga yi. Ƙarƙashin wannan ɓangare, shi kuma ɓangare ne da ya kamata a ce masallaci ya buga certificate ɗinsa, tunda yanzu doka ce a Kano za a ɗaura aure sai an je an gwajin lafiya. Don an yi gwajin lafiyan nan, za a kawo wa sakataren masallaci ya duba ya ga cewa ma'auratan nan da suke son a ɗaura musu aure a masallacin nan sun bi duk wata ƙa'ida ta aure. In bazawara ce, a bincika me ya kashe aurenta na farko, domin wata akan mata aure na biyu ba tare da an bincika me ya kashe na biyu, sai kaga na biyun yana nan an zo an yi na biyu, na ɗayan yana nan an yi na biyu akai.
To sai a bincika wannan, sai masallaci ya buga certificate. In aka zo aka yi ɗaurin aure, wannan certificate yana mana amfani idan an samu rigima. Yanzu wata ran da wata ta haihu da wata 5 da kwana 17, abin da ya ware mana matsalar certificate ɗin ɗaurin auren. Da shi muka yi amfani, date ɗin da aka ɗaura. Da muka lissafa, sai muka ga kwanakin da aka bayar bai kamata a ce an samu ciki a wannan lokacin kuma an haife shi da wayansa yana kallon mutane kuru-kuru ba. Da wannan muka yi amfani muka ce to wannan ɗan shigowa kai da shi. Da ba wannan certificate ɗin, ba za mu gano ranar ɗaurin aure ba, ba za mu gano sa hannun limamin da aka ɗaura aure a masallacinsa ba, da wanda ya ba da shaida a ɓangaren ango, da wanda ya ba da shaida a ɓangaren amarya, da sa hannunsu. Wannan takardar tana amfani a kotu. In an samu rigima akan aure, akan je da wannan certificate. Dama duk al'ummar take son ta ci gaba, to sai tana yin certification na abu huɗu. Na farko, a dinga yin certificate na haihuwa. Da certificate ɗin haihuwa za mu gane yawan mu. Mutum nawa aka haifa a Gabasawa, nawa aka haifa a duk local government 44, nawa aka haifa a Kano. Da certificate za mu gane. In kowa ya haihu zai je a yi masa yar takardar nan ta an haifuwa ne a unguwa kaza, a layi kaza, mace ce ko namiji. Wannan zai sa mu san yawan haihuwa. Na biyu, certificate na aure. Idan za a yi aure, duk aka yi certificate, to kowane masallacin ya tashi zai tattara rahoto. Ta nan shugabanninmu za su iya gano cewa an ɗaura aure guda kaza. Na uku, ba shine ba a yi certificate ɗin mutuwa aure. Mutum zai zo masallaci a tara jama'a, ɗaura aure, a ta murna, a raba goro, a raba alewa, amma ya taki sakinta sai koma shi kaɗai gefe, ba tare da ya shawara da limamin unguwarsu ba, bai shawara da babansa ba, bai shawara da wansa ba, bai shawara da malamai ba, bai shawara, sai ya je kawai ya saki. To shi ma sakin ya kamata a dawo masallaci. Matata ta mun kaza ba daidai ba, ina so in sake ta. Za ce a'a, akwai hanyoyin sulhu sun fi 30. Kafin in kana shawartar mutane a wajen saki, to sai a shekara ba a yi saki ba. Amma kai kaɗai za ka zarta, zuciya ta ziga ka, ni za ta gaya wa kaza, ni za ta ce wa kaza, ni ɗin me, ita ɗin me, sai ka kawai ka bata takarda, sai ka ga aure. To in ana yin certificate na mutuwa aure, za a gano aure nawa aka ɗaura a shekarar nan, aure nawa ne ya mutu. Sannan na biyar, certificate ɗin mutuwa. Mu da an mutu sai a ce malam ya duba hancinsa ya ce Allah sarki, ya cika. Wani fa ba cika ya ba, sai an je an kira ƙwararru waɗanda suka san mutuwa. Wani zai dogon suma ne fa, a yi masa ruwan wanka da ruwan ɗumi, a gaggauta, a gaggauta, a kai shi a je a saka shi a kabari, shikenan, ko ya farka ya mutu. So da haka a tabbata an nemi ƙwararru wanda suka san mutuwa, sun zo sun auna duk abin da za a iya cewa mutuwa ne. Na taɓa gabatar da wani bayani a wani asibiti na ƙwararru, suka gayyace ni. Bayan na gabatar, ana magana akan abin da ke dalilan da ke sa a tabbatar da mutuwar mutum. Wani likita ya ce, ka gan mu nan malam, duk da ƙwarewar mu da shekaru muna aiki, wata ran za mu rubuta wa mutum ya mutu, mun gama binciken mu, wallahi sai sanyi ya dan buga shi da asuba, sai ka je yana maciwa da sai ka je yana tari ya tashi. Shi zaka tabbatar da mutuwar mutum yana buƙatar, shi yasa mai risala wa tahaqququl mauti, tahaqquq kafin a raba gado mutum, tahaqququl mauti, sai an tabbatar ya mutu, ba shakka ko zato ko tsammani ba, sannan a ba da certificate na ya rasu. To ta nan za mu iya gano mutum nawa aka haifa, mutum nawa suka yi aure, mutum nawa ne aurensu ya mutu, mutum nawa ne suka rasu. Ga kuma certificate na ƙwarewa akan aiki, sai ka ga kowa ya rasu ana da takardu biyar da za a iya ajewa akan tarihinsa da rayuwarsa, wanda 'ya'yansa za su iya gani. To muna ga wannan masallaci, yadda aka kera shi haka, yadda aka gyara shi haka, yadda aka yi shi da kyau da inganci da faɗi, aka yi masa komai mai inganci. To ya kamata waɗanda aka ɗora mu nauyin kula da masallacin nan su ci gaba da kula da wannan. Honorable, Allah saka maka da alheri da ka sanya wannan masallaci a cikin project ɗinka, ka zo kaiwa mutanen garinka wannan masallaci. Allah saka ma da alheri. Allah kuma ya ba ire-iren ku muke so, masu kishin jama'ar su, masu kishin yankin su, masu kawo mutane abin da zai kawo musu ci gaba, ko a addinin su, ko a rayuwarsu, ko a zamantakewar su. Dama ko babban aikin ku kenan. Jama'a sun je sun jefa ma ƙuri'a, to suna son su ga kai musu wani abu. Wannan masallaci da kai yana cikin babban abin da yake raya addini, yake raya jama'a, ya raya sallah. Cibiya ce ta zaman lafiya, cibiya ce ta wayar da kai, cibiya ce ta karatu, cibiya ce ta ɗaurin aure, cibiya ce ta ilimi, cibiya ce ta haɗuwar jama'a, cibiya ce ta Wayar da kan jama'a, duk abin da gwamnati take so ta yi, za ana son wayar da kan mutane, za a yi rigakafi akan kaza, sai a ce limamai su yi magana. Ana son a yi magana kan zaman lafiya, a ce limamai su yi magana. Ana son a yi kaza, a ce limamai su yi magana. Haka in ka samar da masallaci, ka samar da matattara inda za ka dinga ganin al'ummanka, mai damuwa za a gani, mai ci gaba za a gani. In wani dama aka samu, a ce to an samu dama za a ɗauki aiki, limami a sanar, yaranmu da suka yi karatu a fanni kaza su je guri kaza ya musu interview. Duk masallaci yana amfani da wannan damar. Muna fata Allah ya karɓi wannan masallaci, ya sa albarka a ciki, ya saka ma shi honorable da wanda suka taimaka masa wajen samar da wannan masallaci. Allah kuma ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya, ya ƙara albarka da alkhairi a wannan yanki. Garin Gabasawa gari ne na manoma, na 'yan kasuwa, na makiyaya da shugabanni. Allah duk ya wa kowa albarka a cikin sana'arsa da aikinsa, da masu karatu, da masu ilimi, da masu noma, da masu kiwo, da masu kasuwanci, da masu shugabanci, da masu siyasa. Kowa Allah ya masa muwafaka, ya bashi dacewa cin abinsa, ya yi abin da Allah yake so, ya yarda da shi. Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmi. Allah ya ƙara mana wato addini, ya ƙara mana lafiya, ya tsare mana lafiyar mu, ya tsare mana mutuncin mu, ya tsare mana addinin mu. Allah ya mana albarka mu da 'ya'yanmu da matanmu da zuriyar mu. Allah ya sa albarka a yankunan mu, ya sa albarka a noman mu, ya sa albarka a kiwon mu, ya sa albarka a kasuwancin mu, ya sa albarka a shugabancin mu, ya sa albarka a gidajen mu. Shiryayyun 'ya'yanmu, Allah ya ƙara musu shiriya. Kangararrun 'ya'yanmu, Allah shirya mana da su. Wanda suke da iyali suke zaman lafiya, Allah ya ƙara musu. Wanda suke da iyali suke da fama, Allah ya shirya musu da su. Wanda tattalin arzikin su yayi sama, Allah ya ƙara musu shi, ya sa albarka. Wanda ba su da shi, Allah ya ba su. Waɗanda suke cikin rashin lafiya, Allah ya ba su lafiya. Wanda suke da lafiya, Allah ya tsare musu lafiyarsu. Allah muna roƙonsa afuwarsa da gafararsa da rahamarsa da jin kansa da yafiyarsa. Allah ya mana baki ɗaya. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا نسألك من الخير كله، عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله، عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم، ونسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل، ونسألك من كل خير سألك منه محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، وما قضيت لنا من قضاء واجعل عاقبته رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا، اللهم اغفر لنا، اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وقوموا لصلاتكم يرحمني ويرحمكم.